A tsakaninmu baya nufin yanke duk wata alaƙa da Faransa. Ya kamata a san da wannan. Mataki ne da muka ɗauka domin rage dogaro da Faransa ta fuskar tsaro. Alaƙar soji da ke tsakaninmu da Faransa ta haifar da ɗa mai ido, ba za mu taɓa manta da wannan ba. Sai dai lura da yadda al'amurra ke tafiya kuma duniya ke sauyawa, muka ga ya dace mu yi waiwaye dangane da alaƙar mu da sauran ƙasashen duniya.
Fassarar kalaman Marshal Idris Mohamed Idris Deby kenan, shugaban Chadi. Yau aka kammala taron gwamnonin tafkin Chadi wanda ya samu halartar wakilai daga ƙasashen Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Ƙasashen Afirka ta AU. Mahalarta taron sun zaɓi gwamnan Yobe Mai Mala Buni a matsayin shugabansu na wa'adin shekaru 2. Ka kaɗan daga cikin jawabinsa dangane da matsayar taron.
Sanarwa da aka bayar na bayan taron ya nuna cewa akwai maganan haɓaka kasuwanci a tsakani, akwai kuma maganan inganta tsaro a tsakani ƙasashen nan, akwai kuma maganan gyare-gyaren hanyoyi da zai haɗa wa'annan yankuna, kamar misali abin da ya haɗa Chad, Cameroon da Niger da Nigeria. Hanyoyi da akwai hanyoyin kasuwanci wanda in aka gina su zai haɓaka kasuwanci kuma zai ma rage wannan matsalolin rashin tsaro din. Sannan kuma an yi maganan yadda za a dakushe safaran muggan ƙwayoyi a tsakanin wannan yankunan. To kaga wannan muggan ƙwayoyi da ake safara daga nan har yana zuwa Libya da sauran ƙasashe, abu ne wanda idan kamar yadda aka haɗa kai aka ce za a magance shi din, to akwai wanda su kuma hukumomi ne na kula da irin wannan da na shige da fice da na kula da harkokin safaran muggan ƙwayoyi da sauransu, wanda dole ne mu aiki da su mu ga cewar an daƙile irin wannan abubuwa. Yau ba abin da ya wuce ƙwaya wanda yake addaban wa'annan yankuna.
Mai Mala Buni ke na gwamnan jihar Yobe. Cibiyar yaƙi da ta'addanci a ƙarƙashin ofishin mai baiwa shugaban Najeriya shawara ta fannin tsaro ta ce tubabbun mayaƙan Boko Haram akalla 5,000 ne aka sada su da iyalansu ya zuwa yanzu. Ambasada Mai Musa Abbas, shugabar sashen yaƙi da tsauran ra'ayi na cibiyar ce ta bayyana haka a cikin kwana na biyu na taron gwamnonin yankin tafkin Chadi a Maiduguri. 'Yan Najeriya na ci gaba da bayyana damuwa akan yadda gwamnatin ƙasar ke kama masu adawa da ita tana tana tsarewa. Wannan ya biyo bayan kama tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya Usman Yusuf kwanaki bayan kama Omoyele Sowore. Hajiya Naja'atu Muhammad ta ƙungiyar Northern Star ta mana tsokaci a kai.
Maganar kama Professor Usman Yusuf, ai saboda Arewa ita ce kawai yanzu a ƙasar nan tafi kowa wato bujircewa, saboda ita aka fi zalunta. Saboda haka 'yan Arewa yanzu ba Professor Usman Yusuf ba kaɗai, akwai da yawan matasa da sun gaji da wannan bala'in da aka gassara mana. Yanzu ne muka fara tantancewa duk yadda za mu fitar da Usman Yusuf a bisa doka yadda ta ce. To saboda haka a matsayina na shugaban Northern Star, tauraron Arewa, nake cewa za mu amfani da iya ikon da Allah ya bamu na doka don mu fitar da Usman Yusuf kuma mu kare kanmu. Dan Usman Yusuf so mun taɓi ne, ya kamata kowa ya gane haka. Duk wani wanda yake kishin Arewa, to shi ma abin da ya samu Usman Yusuf fa sai ya same shi. To saboda haka lokaci ne yanda za mu yanzu mu fito mu jajirce mu nuna a gwamnatin nan ba sun ce da ƙarfi suke kwata ba, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi.
Hajiya Naja'atu Muhammad kenan. Wata sabuwar dambarwa ta sake bullowa kan mukamin ofishin Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya bayan cika shekaru 60, amma kuma shugaban kasa ya kara masa wa'adin shekaru 4, lamarin da ya sa wasu ke ganin hakan bai dace ba tun da bisa tsarin doka idan jami'i ya cika shekaru 35 ko kuma ya kai shekaru 60 da haihuwa dole ya ritaya. To akan haka ne muka tuntuɓi Muhammad Indabawa, tsohon kwamishinan 'yan sanda a Najeriya, don yi mana tsokaci kan lamarin.
Wato shi ofis ɗin Inspector of Police shi kaɗai ne ofis ɗin da Police Service Commission ba su da hurumi da shi, ko discipline nasa ko korarsa ko rage masa mukami, shugaban ƙasa ne is exclusively nasa ne da taimakon Council of State. Kuma kasan Council of State su ne gwamnoni suke ciki 36, 37, 36 da ministan FCT. To shugaban ƙasa yana da hurumin ya ƙara wa Inspector General of Police ko kuma ya kore shi ya canja duk wanda yake so ya sa a lokacin.
To ba wani abu kawai mutane suna ganin ai lokacin ko Obasanjo ne an ƙarawa ko Okiro ne ko wanda aka ƙarawa, na manta wallahi, wata 6 yayi shi ma ya tafi. To ban ga ba ai wani surutai akai ba, amma na ga wannan dai surutan yayi yau akai.
Lasfeto watan kwamishinan 'yan sanda Gamawa kenan. To a jiya Alhamis 30 ga watan Janairu ne kotu a jamhuriyar Benin ta yanke hukuncin shari'a da aka shafe wasu tsaffin watan shari'a da shafi tsaffin mukarban shugaban ƙasar Patrice Talon da suka hada da Olivier Boko da kuma tsohon ministan wasanni Oswald Homeky. An same su ne da laifin makirci da shirya juyin mulki ga shugaban ƙasar Patrice Talon. Richard Boni Oru, masanin siyasar ƙasar ta Benin kuma shugaban Movement Liberty Benin, ya mana tsokaci a kai.
Je suis béninois de l'extérieur encore.
Ni ɗan ƙasar Benin ne mazauni ƙasar waje yanzu haka. Ina mai tattauna matuƙa da 'yan ƙasar ta Benin mazauna ƙasashen waje. Siyasa ta gada haka, tafiya in ta yi tafiya, siyasa kan markaɗe magoya bayanta na farko ko kuma 'ya'yanta na farko. Tun bayan da na dawo ƙasar, da dama daga cikin 'yan ƙasar na bayyana cewa an kasa gano manufa ko kuma alƙiblar 'yan siyasa. Ina daga cikin masu ɗasawa da 'yan ƙasar mu kama daga ɓangaren adawa da masu goyon bayan gwamnati. A wani lokaci tunanin masu shugabantar mu na sauyawa, wanda ke tasiri a ɓangaren da ya shafi shari'a. Wannan ya kauce wa manufofin da muke da su. Nauyin da ya hau kanmu shine na sauraron 'yan ƙasar mu a maimakon fuskantar wannan yanayi da muke cikin sa. Abin takaici a yau shine ɓangaren adawa na wannan ƙasar su ne suka mulki ƙasar a shekarun da suka gabata. Waɗanda ke mulki a yanzu ɗaiɗaiku ne za a iya cewa za su iya tsira daga irin waɗannan matsaloli. Haka mulki ya gada. Ni dai ba ni da buri na neman wani mukami a wannan tafiya.
Je ne suis pas à la recherche d'un poste.
Fassarar kalaman Richard Boni Oru. Wata zaftarewar ƙasa da ta auku a wata mahakar zinari a kudancin Mali ya yi sanadin mutuwar kimanin mutane 10 a yayin da wasu da dama suka ɓace, kamar yadda mahukunta suka bayyana a jiyar Alhamis. Tare ake da sashen Hausa na Radio France International. Shugabannin ƙasashe da ministocin ƙungiyar ƙasashen da ke kudancin Afirka sun taru a babban birnin Zimbabwe a yau Juma'a domin gudanar da taro kan rikicin Congo da yanzu haka ke zama barazana ga tsaron yankin. Hauwa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto a kai.
An kira babban taron na ƙasashen kudancin Afirka 16 ne bayan da 'yan tawayen M23 da Ruwanda ke goyawa baya suka ƙwace birnin Goma da ke gabashin Congo mai arzikin albarkatun ƙasa a makon nan, a rikicin da aka shafe gwamman shekaru ana fafatawa. Sojin Afirka ta Kudu 13 da na Malawi uku aka kashe a rikicin na Congo. Yawancin su jami'an wanzar da zaman lafiya ne da ƙungiyar ta aiki da su yankin tun shekarar 2023. Ruwanda dai bata cikin ƙungiyar da shugaban ƙasar Zimbabwe ke jagoranta, sai dai Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na ciki, amma babu tabbacin ko shugaba Tshisekedi zai halarci taron. Shugaban Amurka Donald Trump a jiya Alhamis ya bayyana rikicin a matsayin babbar matsala wanda ke barazana ga tsaro. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce sama da mutane 2,000 ne suka jikkata, 45 suka mutu a birnin Goma, yayin da ta yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar barkewar cutuka irin su ƙyandar biri, kwalara da ƙyanda saboda rasa muhallai da jama'a suka yi.
Jami'an lafiya a Uganda sun tabbatar da ɓullar cutar Ebola a babban birnin ƙasar, kuma har ta yi sanadin mutuwar mutum guda. Wata sanarwa da ma'aikatar lafiyar ƙasar ta fitar ta ce wanda ya mutu daga wannan cuta wani ma'aikacin jinya ne mai shekaru 32. Sama da mutane 1,600 ne suka tsere daga gidajensu a yammacin Faransa yayin da wata kakkarfar guguwa wadda ta kasance ta uku da ta auka wa yankin cikin mako guda ɗauke da ruwan sama mai ƙarfin gaske ta haifar da mummunar ambaliya. Ga rahoton Shamsiya Haruna.
Guguwar Iyo ta afkawa yankunan da tuni ke fama da ambaliya daga guguwar Eowyn da Herminia. Hukumar kula da yanayi ta ƙasar Faransa ta yi gargaɗin cewa lamarin na iya yin muni a cikin kwanaki masu zuwa. Abin da ya sanya ma hukumomin da abin ya shafa tsunduma cikin shirin kota kwana. Garin na Redon, wanda koguna biyu ke kewaye da shi, ya kasance cikin ambaliya tun a ranar Laraba, inda ya shafi mazauna yankin kusan 750. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta kafa sansanin bayar da mafaka ga mutane 50 a wani ɗakin motsa jiki na yankin da aka ware wa mutum 200. Kazalika a birnin Rennes shi ma yana cikin yanayin ɗimuwar aukuwar ambaliya mafi muni da aka taɓa gani tun bayan shekaru 40 da suka gabata. Abin da ya tilasta wa hukumomi kwashe mutum 200 a halin yanzu.
Galibin ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Turai sun yi kira ga ƙasashe watan sashen kuɗi na hukumar ya ƙara watan kasafi na ɓangaren tsaro, a inda jagororin ƙungiyar ke shirin tattauna yadda za su ƙarfafa ƙarfin sojin a Litinin mai zuwa sakamakon barazanar da take fuskanta daga Rasha. A gobe Asabar za a buɗe mashigin Rafa daga Gaza biyo bayan musayar fursunoni karo na huɗu tun bayan tsagaita wuta, duk a ƙarƙashin yarjejeniyar da aka cimma. Kamar yadda wata majiya da ke da masaniya a kan lamarin ta shaida kamfanin dillancin labaran Faransa. Mashigin Rafa da wata muhimmiyar hanyar shigar da kayayyakin agaji ce zuwa Gaza kafin Isra'ila ta ƙwace ɓangaren Falastinu na mashigin a watan Mayun shekarar da ta gabata. Ƙungiyar Hamas ta miƙa wa Isra'ila sunayen mutane uku da za ta sako mata gobe Asabar, yayin musayar fursunoni kashi na huɗu da za su yi a ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita wutar da ta kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya tabbatar da karɓar jerin sunayen, sai dai bai bayyana su ga jama'a ba. Ya zuwa yanzu dai Yahudawa 15 ƙungiyar Hamas ta sakarwa Isra'ila tun bayan fara aikin yarjejeniyar tsagaita wutar da aka kulla a ranar 19 ga wannan wata na Janairu. Tsagaita buɗe wutar da aka yi a zirin na Gaza ya baiwa jami'an ceto damar zaƙulo gawarwaki 354 daga ƙarƙashin baraguzan gine-ginen da Isra'ila ta gargaza. Wannan na zuwa ne bayan da ma'aikatar lafiyar yankin Falasɗinu ta bayyana ɓacewar mutane fiye da 14,000 a Gazan, yayin da ita kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa za a iya shafe shekaru aƙalla 20 kafin a kammala kwashe baraguzan dubban gine-ginen da Isra'ilar ta rusa a Gaza. A gefe guda kuma, dubban Falasɗinawa ne suka gudanar da zanga-zangar adawa da shawarar shugaban Amurka Donald Trump da ya nemi a kwashe al'ummar zirin na Gaza baki ɗaya domin tsugunar da su a ƙasashen Masar da kuma Jordan. Shawarar da tuni ƙasashen biyu suka yi watsi da ita.
Isra'ila za ta saki ƙarin fursunoni 90 a gobe Asabar a madadin wasu 'yan ƙasar ta uku da ƙungiyar Hamas za ta miƙa mata musayar fursunoni na huɗu tun bayan yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza, kamar yadda wata ƙungiyar farar hula a Falastinu ta bayyana. Kakakin ƙungiyar Amani Sarane ta shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa daga cikin fursunoni Falastinawa 90 ɗin da za a saki, tara daga cikinsu suna zaman rai da rai ne kuma 80 ke zaman wa'adi mai tsawo. 'Yan Norway sun ce sun kama wata 'yan sandan Norway sun ce sun kama wani jirgin ruwa na ƙasar a yau Juma'a bisa buƙatar ƙasar watan ƙasar buƙatar da ƙasar Lafiya ta miƙa mata sakamakon zarginsa da lalata wayoyin sadarwa na ƙarƙashin teku, amma masu jirgin sun ce ba su aikata ba daidai ba. Ƙasashen da ke kewayen tekun Baltic suna ƙoƙarin inganta tsaronsu bayan zargin zagon ƙasa da ake yi ga wayoyin ƙarƙashin teku a cikin 'yan watannin baya, yayin da wasu masu lura da abubuwan da ke da kaje ya zo ke zargin Rasha. Jirgin ruwan mai ɗauke da tutar Norway yana tafiya ne a tsakanin birnin St. Petersburg da Murmansk a lokacin da 'yan sandan Norway ɗin suka kame shi a daren Alhamis a gaɓar ruwan Tromso a arewacin Norway. Galibin ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Turai sun yi kira ga watan sashen kuɗi na hukumar ya ƙara kasafi na ɓangaren tsaro, yayin da jagororin ƙungiyar ke shirin tattauna yadda za su ƙarfafa ƙarfin sojin a Litinin mai zuwa sakamakon barazanar da take fuskanta daga Rasha. Labaran sun zo muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. To madalla, yanzu lokaci ne na labarin wasanni. Nura Ado Suleiman ya shigo, barka da zuwa, Nura.
To barka da ƙoƙari, Michael.
To mu je zuwa.
To an fitar da jadawalin yadda za a kara a wasannin wato Serie.